Cikin da ranar lahira sun kammala, dole sai ka yarda da wani abubuwan. Duk suna cikin imani da ranar lahira. Dama muna kan imani da al-yawmil akhir. Yau za mu ɗan yi tsokaci game da aljaza'u, wato sakamako, bad result. In kai abin kirki, kaga kirki; in kai mummuna, kaga mummuna. Aljaza, kamar da aka ce bad result, ko a ce yanke hukunci. Wal hisabu, aka ma wannan topic ɗin ya shafe hisabi, yadda za a yi hisabi na duk abin da kowane ɗan adam ya aikata. Bai bar ɗan adam kawai ba, har ma aljan, har dabbobi, duk za musu hisabi, wato accountability. Wannan recompense, wannan kuma accountability. Sannan kuma alhaud, tafki. Za mu ji me ake nufi da tafki da za a gamo da shi a lahira. Wal mizan, da kuma yanayin ma'aunin skeli. Skeli duk a ranar nan za a wuna ladanka, za a wuna aikinka na ƙwarai, za a wuna mummunan aikinka, a ga wanne zai fi rinjaye. Wasu sirat, duk wannan batun namu na yau ya shafi siradi. As-sirat ani ma'anansa shine hanya ko? To amma akwai wata gada da kai da ni da ita, kowa da kowa, mutum da aljan, sai sun bi wannan siradin kafin su wuce zuwa aljanna. Insha Allah yau za mu ɗan ji bayani akan wayannan wanda iya cikin cikan imani da ranar lahira. Mali ya ce khamisan, so ne na biyar cikin jerin abubuwan da ke cika imanin da ranar lahira, akwai aljaza'u wal hisab. Na biyar, malin ya dunkula su a abu biyu. A na biyar, aljaza'u, ba da sakamako, wal hisab, da yin hisabi. Mali ya ce al-muradu bil hisabi, abinda ake nufi da yin hisabi. Ai sai an hisabi sannan sai ake hukunci ko? To abin da ake nufi da yin hisabi, accountability, wal jaza'u, da kuma ba da result, ba da sakamako, abin da ka samu. Ka zamanto grade naka A ne, ko kana matakin B ne, ko kana matakin C ne, kana matakin annabiyi ne, ko kana matakin as-siddiqina ne, ko kana matakin ashwadawu ne, ko kuma wasalihun, kamar da Qur'ani ko wasu mataki huɗu. Kana wanne ne? First class annabiyina ko annabawa kenan, sune first class, ba wanda yake gaban su. Ashwada suna biye da su ko, sorry, as-siddiqin su ne su sai na bakar suna cikin wani layin as-siddiq ko? Kai ma za ka kasance a layin as-siddiqin ko as-siddiqun, gwargwadon yanayin aikin kan alkhairi. Sannan kuma ashuhada, wanda sun shaida, sun shahada a ranar mutuwar sauransu a wurin yaƙi ɗaukar kalmar Allah, ko cikin wanda manzo Allah ya shirya musu in kaza ya faru to kai shahidi ne. In kana na matakin ne, su ne category kenan na C ko? Sai kuma akwai kuma wannan ko as-salihin ko as-salihun, bayan Allah. Ko da suka ce sai da ce A1, B3 ko kuma akwai kuma B2 ko, sannan kuma C. Wasu ce a salih shi pass kenan, ai ka pass ko, ai ko a exam an ce ka pass shikenan kaye ko. To wannan su ne as-salihai kenan. To malai ya ce abin da ke nufi da hisabi da bar sakamako, huwa an yuqafal abdu, shine bawa a tsayar da shi baina yadayi ta'ala, a gaban Allah malaukakin sarki. Zaka ji ga kaga Allah a gabanka, kana ji muryan Allah iya ma hisabi.
Kana gaban Allah za ma hisabi. Wa tu'rada alaihi, za a bijirar masa da a'maluhu, za a bijirar masa da ayyukansa. Duk wani aiki da ka aikata, ƙarami ne ko babba ne, kuma kankantansa kuma girmansa, khairuha, alkhairin aikin za a fitar maka shi a fili. Ba musu, komai zai zamanto visible kawai. Ko za a yi alama ne ko za a gani in kai wani aka tona ki CCTV ke ɗaukar, sai a sama ka ce ga wani ka aikata, ko ba ka ba ne, ba musu. Ko ka zo media ka je ka yi kwamacala, kai musu, an sama ka kuma ai musu ya kare, ko ba ka ba ne? Ka wannan kurin yayi suka san cewa Allah zai abin da ya faka. Wa sharruha, duk wani sharri da ka aikata ma za a bayyana maka da shi. Wa yuhasabu, sai a mishi hisabi akai. An ce na ce karkai kaza kayi, na ce kai kaza ba kai ba, na ce fa in kana son aljanna ɗin nan fa sai kai kaza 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 kaza, ba kai ba. Na ce fa in baka bar kaza kaza zaka shiga wuta. Ana yi kuma ana bayyana maka da shi. Da ƙarshe kuma wa yujaza alaiha, sai kuma a yi maka sakamako a kansa. Allah in ya so ya gafarta maka, in ya ga dama kuma ya azabtar da kai gwargwadon laifinka, in ya so ma ya sa ka ka dagoma wutan. Wannan shi ne mai ikon wannan, kuma ba mai tambayansa. Mala ya ce fal mu'min, to fa shi mumini, ya'khudhu kitabahu bi yaminihi, zai karɓi littafinsa ne bi yaminihi, da hannun damansa, domin ya ga sakamakonsa. Zai karɓi result ɗin shi da hannun dama ya ga sakamako. Wal kafiru, amma kafirin ma ba za a bashi ma da hannun daman ba, domin ai wannan ma karmawa ne, ko ba ka ba ne? Tulwa yaduhu, za a juya hannunsa ya koma baya. Waya khuzu kitabahu bi shimalihi, sai ya karɓi littafinsa, sai ya karɓi shahadarsa, sai ya karɓi certificate ɗinsa, result ɗinsa na aikinsa. Domin yin mummuna aiki sai a bashi bi shimalihi, da hannun hagu. Min wara'i zaharihi, ta bayansa. Bara ma bashi ta gaba ba, ta baya za a bashi, sai an juya nan sai ya koma baya an bashi. Wanda akwai hadisi kuma da ya ce a mala'ikan zai buda shi ne da hannun, wal billah, ta baya. Duk da yawa suka ce hadisi akwai rauni, amma hadisi ne. Za a wuda shi ta baya sannan a bashi certificate ɗin shi. Kaga wannan ai bala'i ya fara kenan tun daga ba da result. Ai ko makaranta in ka gani ana sha'awan a ba da result, ko za a gani ana ba da su categories, in yawa kenan zuwa 10, sai kuma sauran kuma ce ku zo daga baya ku karɓa. Alamar result nasu bai kyau ba kenan. Domin ba ka so mar za ka yi bai kyau a za kira ka a ce wane wane ya zo na 20 a class, ba ka so haka ba, za kuma la khair, ko ba ka ba ne? Mala ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce man ja'a bil hasana, duk wanda fa ya zo da aiki mai kyau a lahira, falahu ashru amsalha, to yana da goman kwatankwacin wannan aikin, za a ninka masa shi zuwa 10. Wanda hadisi ma ya ƙara da cewa ma daga 10 ma za a ƙara ninka shi zuwa 700. Daga 700 wani hadisin yake zuwa 70, wani hadisin ya ƙara zuwa 700, wani kuma ya ƙara har zuwa ma 70,000, gwargwadon kyan aikinka na alkhairi. Waman ja'a bis sayyi'a, wanda kuma ya zo da mummunan aiki, Allah ya ce Fala yujza illa mislaha, ba dai samu sakamakon wani abu ba sai kuta wani mummunan aikin. Allah ce wa hum la yuzlamun, kuma fa ba za a zalunce su ba, domin tun a duniya mun riga mutum su annabawa sun bambanta musu tsakanin mai kyau da mummuna. An riga musu bayani, aiki mai kyau kyakkyawa ne, aiki mai kyau mummuna ne, suka bi son zuciya. Wa qala ta'ala, Allah ƙara cewa fa amma man utiya kitabahu bi yamini, to fa duk wanda fa ran lahira an bashi certificate ɗinsa, an bashi littafinsa, an bashi shahadarsa, bi yaminihi, an bashi danin damansa, aka zo aka mika mashi danin dama, kuma ya karɓi wannan sakamakon danin dama. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, to lallai za mishi hisabi, za mishi accountability yasira, mai sauƙi. Za mishi hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, daga nan kawai sai murna, sai farin ciki. Wa yanqalibu, ina karɓa, sai ka gan shi Allah ya iya kamanta yadda zai yi a ranar. Wa yanqalibu, sai ka gan shi zai juya a guje ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, masrura, iya mai farin ciki. Ai ko a school ne in ka zo number 1 sai kana Allah Allah a salame ku ka je ka nuna. Amin amin. Ko a jami'a ce capital first class, sai kana Allah Allah ka baza, kana Allah Allah ka snapping ka sa a Facebook ko kuma ka ba ne. Amma sai ka zo an baka third class. Ya zo da alhamdulillah, alhamdulillah, sai ga ba ka sha ba ka nuna. Na pass, na pass. Amma dole ka gan shi ya post result a Facebook, ne ka za gani 2221, wani kuma first class ko aka ba ne. Amma kai ka taba wani ya post ma third class balle pass. To kaga Allah ma yayi wannan misalin, mutum farin ciki zai rikice, ya kama rikicewa na farin ciki na murna, ya tafi wurin iyalansa yana mai farin ciki masura. Allah ya samu a cikin su kamar da malam ya mana addu'a. Amin amin. Wa amma man utiya kitabahu, to fa amma wanda fa aka bashi fa takaddansa na yakinsa da ya a duniya, an bashi wara'a zahrihi, ta baya, amma an suke shi ne ma, an huda shi ne ta baya aka bashi, ko kuma kamar da ya zo aka juya ninsa, aka juya ninsa ya koma ta baya sannan aka bashi. Subhanallah. Allah ya ce fasawfa yad'u thubura, zai ringa kiran halaka, kai cona halaka na halaka, na bi na duniya, na bi son zuciya, gashi fa duniyan ba komai ba ne, ga yanzu kamar wasa duniyan ya wuce, yanzu gani kuma na shiga wani hali da ban san ƙarshen ta ba, zan dawoma ne ko za mu azaba a cire ni, wannan ba san makoma na ba. Allah ce fa tabbas wa yasla sa'ira, zai shiga wutan sa'ira, zai shiga wutan sa'ira, wuta ne mai ƙunin gaske sa'ira. Ta wani malamin tafsir suka fasara shi. Malamin cigaba da cewa Allah mana tsari da wannan. Allah cigaba cewa wasa yus'alu kullu insanin, kuma lallai za a tambayi, sai an tambayi sa'in na sai an tambayi kullu insanin, duk wani ɗan adam, amma amilahu, amma amilahu, na abubuwan da ya aikata fi duniya, lokacin da yake rayuwar duniya. Kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki na cewa fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, sai mun tambayi, wallahi sai mun tambaye wanda aka musu sako, wanda aka tura musu annabawa, Duk wanda an turo mishi annabi ko duk wanda saƙon annabta ya iso masa, Allah ce sai mun tambaye su, sai mun tambaye su ayyukansu da suka yi a duniya. Wa nas'alannal mursalin, kuma sai mun tambaye manzanni. Manzanni tambayar su ba wani sai ba ne na wani kidima, a tambayar ne zama manzanni, kamar ya zo a cikin sharhin tafsiri, tafsir bin Abbas da sauran tafsirai su Ibn Kasir. Su tambayan annabawa fa ba wai irin namu ne, a za yi tambaya ne na karama su, tambaya ne domin a ƙara ba su confirmation. Allah ce musu, ku kuma manzannin kun isar da saƙon da mun ba ku, duk da Allah ya sani, domin su ƙara ce eh, su ƙara tabbatar al'umma ta ji. Nasu na karmawa ne. Allah ya ce falanaqussanna alaihim bi ilm, kowa za ba shi labarin duk wani abin da ya aikata cikin ilimi wanda bai sai musu ba. Wa ma kunna ga'ibin, kuma za mu kasance a wajen, ba mu kasance absent ba, ba mu kasance wai ba mu ba. Allah ce ina wajen, ina wajen, kowa ya gaba na za mu ci sabi, sai dai ba mu gan shi fa sai ka ji aljanna. Sai da ka ji maganar Allah, amma kai da gan shi ka ji aljanna. Wa fil hadisi sahih, ya inganta cikin hadisi ingantacce, anna Rasul sallama qala, la sallama ya ce, la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, lallai fa digadigan bawa ba zai gushe baran tashi alƙiyama. Wato bawa ba zai gushe yana tsaye ba, kamar da kun san dai tsayuwan shekara 50,000. Amma fa mun bayana baya, kai mumuni ba ka masa an shekarun ba, amma fasiki fa ne shekarun. Ka kwatanta daga shekaran annabi ya yi jira zuwa yanzu kenan, ka shi da tsayi ko? Yanzu a ce ka tsaya safi zuwa yamma, ya za ka ji? Subhanallah. Ko a ce ka tsaya kwana 3 a tsaye, ya ka ji? To ba nawa ne kwanaki a shekara? To aka ce ma wannan fa tambayi shekarar duniya ne, shekarar Allah fa daidai ke da mene? Shekara 1000, kwana ɗaya yi ne a wurin Allah daidai ke da shekara 1000. To ba sun dai shekarun na duniya ne ko yin Allah ba ne. Allah dai ya tsare mu kawai, ya sa mu kasance mummunai, kar mu san ma yin wani shekarun. Kamar da yanzu in ba za ka suma ka yi shekara ka farfado, za ka ɗauka kamar ka suma nan da minti 5 ne wanda ya wuce. Kamar da ko wani prince aiko ba su kun labarin nan ba, da ya shekara wani nawa ne, shekara waje 10 ko a sume, shekara 10 a sume. To ba zai faru, zai ɗauka kamar jiya ne ya suma. To lokacin da sa mumuni bare ma san ana komai ba, kamar a ce ka suma ba san ma da ake yi ba. Amma fa duk fasike fa, duk mutumin banza sai ya yi shekarun nan shekara 50,000, kuma tsayin kaman ka dai tsaya a tsaye ba da mun sa kafa a ƙasa, kamar yadda ta faɗa hadisi, kana sa kafa ƙasa, ƙasa dai cije ka, ɗan kafa kai ladabi ma Allah. Subhanallah. A tsaye didinka me aka shi da turanci, za ka kafa yatsunka ne, ba ka ba da shi ba da kafa a ƙasa. Subhanallah. To za su ce duk bawa ba zai gushe ba yana tsayin nan hatta yus'ala, har sai an tambaye shi daga abin da tambaye shi. Manzala ce an umrihi fi ma afnahu, shekarunsu da ya aikata a duniya ya ne ya ƙarar da shekarun. Subhanallah. Za tambaye ka shekarun da kai tun da ka balaga, shin ka yi riko da ibada ne? Saloli 5 ka yi riko da su, kana ba da zakka, in bai ka zakka kana sadaka, kana azumi, kana zuwa wurin su tafsirai sunan wa'azi, in maka sani kana tambaya, Kana neman ilimi ko kuma baka da aiki sai bacci? In ka tashi mai kuka ibada, sai ka je masu da fim su turo maka Indian Hausa, su turo maka Labari Na. Yau ko zama labarinka. Su turo maka Gidan Sarauta, eh, ko sanan barkate, su girmar masi, ko washi girmar masi ta bata mata lokaci kawai. Eh, wasu ma duka wai manyan mata, eh, manyan mata kawai miji washi akan wai manyan mata, eh, wa kusa mata wai manyan mata, ta bata ma mata tarbiya. Haka ne ka karar da rayuwanka. Ko saurayi kai kullum sai zama zuwa gidan ƙwallo, eh, ka je kai kallon ƙwallo, Arsenal, Manchester, Liverpool, ko Liga, ko me kuwa ka La Liga, ko Premier League ne, ko me kuwa kira su. Haka ne ka karar da rayuwanka. Ka gama kuma je majalisa a ji ta musu. Subhanallah, wannan muka kamar tatsuniya zai faru. Rayuwanka ya ne ka tafi da shi ya kai dan adam? Ake alkhairi ne ko ɓata lokaci ne? Wani ce ai kallo ne ko game ne. Eh, to kallo, to me kai na ake alkhairi da zai rinjaye sharrinka? Sai malamin sa ce ba a yi zufa ɓarawon lada fa alkhairi kamar su kallacen nan, kallacen nan da TV kawai. To yanzu gashi ya dawo ar waya. Zai ga ka shiga waya da sun lura cewa idan fim ya yi tsayi ba kowa da ke da lokacin kawowa ba ko, sai yanzu suka kai mene Twitter, sorry, TikTok, suka yi short video. Kai sai gani wannan ai ƙaramin video ne, wani ɗan shagwaba ka dan kalli ka dariya, sai ka ƙara scrolling, sai ka ƙara kama wani shagwaba, scrolling, akwai maka wani dabba yana ɗan wani wasa, kan ka ce kobo, wallahi baka so ka cin kayan awa ɗaya ba. Sai yanzu nan Facebook, YouTube suka yi lura cewa a me yasa yanzu jama'a diho an fi tafiya TikTok? Okay, short video, a mun samu na hanyoyin kama mutane, suna kashe data, muna yin kuɗi, eh, ɓata musu lokaci. Sai suka yi collaborating da su TikTok. Eh, yanzu sai dawo sun haɗa kai suka majin nashi. Yanzu ka je in ka shiga YouTube, in ka baka da lokacin dogon film, akwai short short. TikTok ne su suka bulla wajen, akwai sa wajen aka Facebook suna da shi ma short short. Sai ka ga ai short ne, bai fi saƙon kaza ba, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, sai ka ga kai awa 2, awa 3. Wallahi ba ka yi hankali ba ka haka ta yi arka mutu ba kai komai ba. Ka kare a kallon comedy a YouTube, ka kare a kal ko lokaci baka je ko kana jin wa'azi ne, dan su dinga maka hikima ne, za a ana kama wa'azin can sai a sa maka wani comedy. Kaga an ɗan jan hankali kenan hankali. In kaga comedy din, sai a ƙara maka wani irin shi. In an lura wannan ba mai son comedy ba ne, sai a ɗauka maka wani shiganci na dabba, sai a tura maka. In an ga ci nasara kan ga shi, sai a ci gaba tura maka. In ba ci nasara ba, sai ce to ka san mutane yawanci ustazai fa akwai masu mata fa, sai ga tura maka ruwan wata shegiya. Eh, in ka kalla yawa, sai a ci gaba tura maka wasu. Wallahi aka suke yi kullum, suna na kwamfuta ba an yanka ba masu motar naka ne, suna motarin kowa a YouTube, suna motarin kowa a Facebook. Allah samu dace. Tambayan farko kenan. Na biyu kuma, wa an ilmihi fi ma fa'ala bihi. In kuma malami ne ya je karatu, kai duk wani ilimi ma, ai ilimi addini mai amfani ne, zaka iya musulta da shi. To ilimin nan fi ma fa'ala bi, me ka aikata da ilimin da ka koyo? Ka arci Qur'ani, ka yi dan riya ne? To in ma kai Allah ne ka karantar, kai aiki da shi. In ma boko ne, a kai domin ka samu kuɗi ne, kai kuɗi.
To me kai taimako da shi bokon? Wa an malihi min aina iktasabahu, da kuma dukiyansa a ina ya samu. Kaga inda boss na kashe kenan. Wanda za a zamanin da dan yin ce yanzu 90% na al'umma za ga sun cakuɗa dukiyansu da haramu, ko ba ka ba ne? In ka koma wurin ma'aikatan gwamnati ma, musamman mutum ya zama shine shugaba, darakto, ko kuma ya zama to wakili na wani aiki da aka bashi, siyasan da ya cuwa-cuwa ya haɗa da dukiyan shi. In kuma direba ne ma, dai sa a bashi kuɗin mai a gaban mai mota zai sa mai, in ya koma sai iya da su dirkoki, sai ka ga jami'an ina tarawa gida iya sayarwa. Na shiga direbobi sa sayar da mai, sa sayar da mai, mai da suna ja moto. In kuma ɗan kasuwa ne, to shi manan ma ya fatsari. Lokacin ya ƙarya, wallahi ban siyo kayan naka ba, kaga ya bar kasuwan. In an je an ƙara mishi kuɗin da ba aka yake ba, wancan ganin ya rantsuwa ya da shi mai ƙari, kaga ci haramun. Domin ya mashi ƙarin rantsuwan ƙarya ya ɗauko da gaske ne. In kai gaske ma ka ci abinci, ba sai kai wallahi ba. Za ka so ka zo wurin mutum sai kayan 100,000. Zai ce maka wallahi bai sai 100,000 ba, kuma shi kuma ya sara 80,000 ne. Sai ce wallahi ko sare masara 100,000 ba. Da ƙarshe fa in ya ga cewa fa nogo, ka ce mashi to ni ka zama ka 90,000. Wallahi ni ba ma sai 100,000 ba, albarka. To zama ka 95,000. Ah, ba sai ka nema sai 100,000 ba. Sai ka ji aka tafi ya ga alama dai ya asarar kuɗinka. To dawo, kawo, kawo, karo dai 88,000. Anya, akwai gaskiya nan. Akwai gaskiya. Allah 'yan kasuwa mu kenan. Algishu ya yawa. Mutum ya san akwai wani illa sai ɓoye maka, ya sayar ya ci haramun. 'Yan gidan mai, an sani aiki a gidan mai, ina ɗan maneji, a ransu ne bai fi 30,000 ba wata, amma suna wani cuwa-cuwa an ce. Sun ɗan sa pipe, sai gani wanda rige a pipe ɗin nan, an ce suna ɗan juya shi, su ga sun tara. Sai ga mutum ga ya tara galan ɗaya a rana. Ko ka ga mai gidan mai lita bai cika, kuma ya san lita bai cika ba. Kaga wannan menene? Haramun ne. Subhanallah. Shi malamin makaranta, ka lecturer kai da an je baka bribe ka ai da wani, ka ci haramun. Ka ci haramun. Kana formaster, yaro bai yaye ba, an wuri an baka kuɗi ka sa yaye, ya je yayi common class. Ko ka sa shi ya je yayi junior WAEC. Iyaye sana baki da ka sa yaye ya je yayi WAEC. Ko kai principal ka san ɗan nan bai gama school, ka zo ka karɓi kuɗin shi, ka mishi register ne ko WAEC, ka ci haramun. Domin bai bi dokokin nan ce bi na karatu ba. Wato in kai nazari wala sai gani mutane da yawa ana cin kuɗin haram. Ana cin kuɗin haram. Ka ma je indigene form, ka je signing na wai chairman. Kai ka sani fa an yi jiki a wurin ne fa kuma ana biyan ka. Domin ka dinga tattara kana ba mu chairman ko sakataren shi sa hannu, kai ma saka ce wasu an baka bribe. Ka ci haram. Wallahi za fara yi bayanin haramu ba sa kirguwa. Ba su kirguwa sai da kurin Allah kurin ya shirya mu kawai. To mu za ce sai ama tambaya ɗayan bayan ɗaya na ya ka samu wannan kuɗin. Wa fi ma anfaqahu, kuma da ka samu to a sa maka samu kuɗin halas ne, to fi ma anfaqahu, kaga in ma kuɗin ka ci kuɗa shi da haramun, kaga daga nan ka faɗi, sunan ka ka daga ka fail, sunan ka loser. To a sa kuɗin ma na halas ne babu haram. To kuma akwai tambaya na biyu, wa fi ma anfaqahu, ta ya ne ya ciyar da kuɗin, me da me ya da kuɗin? A kuɗin kulkul ana neman taimakon masallaci, gashi kana shi kaki, amma sai ka je wurin mannan kuɗi, an je ana biki, an sa koyi da Yahudawa Wai birthday, wai cocktail party, wai mene luncheon, mene mai suke kira shi gashi nan dai, ko wai ƙauyawa, ko a ce wani Mother's Day ko Father's Day. Ka ƙi ka iya cire ko 10,000 ka ce ga taimakon masallaci, amma sai ka je kai manan 100,000, 200,000. Za ta tambaye ka fa, za a tambaye ka. Wani ka gan shi sai iba mata ya yi kuɗi, ya iba mata. Wani kuma ka gan shi ya gina hotel hotel. Ba ce ka gina hotel haramun ba, amma ka sa ido kar a aikata aikin da bai kamata ba. In kai ka sa ido ka tabbatar bai zama to hotel da ya juya sha koma hotel na zata ce ba, ba mai da shi hotel na shan giya ba, to ko an ɓoye baka sani ba, kai ka fita. Amma masu kuɗin mu nawa ne suke hotel su je sa ido? Wasu su ma sun san cewa ana sai da giya, ba sana ba. Na san hotel da yawa garin nan, masu hotel musulmai ne, sun sa sai da giya, kuma suna ji suna gani motan giya ina kawo giya, sun shiru. Wai kasuwanci da business. Sun cewa ana harkar mata. Akwai wanda ga shan kwanci ɗauke su yaki hotel, amma su aikin su kenan. Sai ga taimaka to oga, kana son wajen kala ne. Wala yazbillah. Kuma hotel wani musulmi. To kaga duk wannan sai ama tambaya kai. Kuma sai ga wasu abu take ci, kaga mutum ya hotel hotel hotel, amma ba shi da masallaci ko guda ɗaya. Wani kuma masallaci mana khams salawat bai yi balle na juma'a, amma yayi amshaki amshaki hotel na biliyan kuɗi. Subhanallah. Amma ana fama da ruwa ma ko bol bai samu anguwa ba. To fa maza sa ta ce abin da fa kai ake ajin da shine fa naka. Shi naka ladan zai bi ka lahira, amma fa kana mutuwa fa dudukin fa mutu nan magada ne. Domin duk wani magajin ne ma wa yake alkhairi bai bi ka ba, shine Allah zai ba shi ladan. Me yasa ba kai kana larai ba, kana raye ba? Wa an jismihi fima ablahu, da kuma gangan jikinsa ta ne har ya zo ablahu ya batar da shi, ya zo ya karar da jikinsa, wato har ya zo ya mutu da me ya cire jikinsa, ya cin halas ne ko kuma ya cin haramun ne, kowa maka sai hisabi. Kunna kake ci halas ne ko haram, to sai ama tambaya, sai an tambaye ka, da me kace ka gina jikin har kai girma, har ka zo ka mutu ka tsufa, halas ne ko haram? A kuni cuwa-cuwa ne da kake a ofis, ko a kasuwanci da kake hada da ƙarya kake cuce mutane, ko kai an saka shago ka rinka kula da shago, kana iya kuɗin oganka kana cinyewa, da shi kake gina kanka. Dole sai ma tambaya. Mala ci gaba da cewa wa yasalu al-abdu anin na'imi allazi yatamatta'u bihi, kuma cikin hisabi da zama bawa za a mishi tambaya akan ni'imomi wanda Allah ya masa a duniya da ya more da wani ni'imomin, irin ni'ima na gani, za a mishi tambaya akan ni'iman gani, ko wani uhudi, da kuma duk wani alƙawurka, alƙawurka tsakanin shi da Allah, wal mawathiq, da amincewa na wani alƙawari, da kuma ƙulla alƙawari wanda ya tsakanin shi da Allah cewa shi musulmi ne, zai bauta wa Allah. To bautan Allah yayi wannan total submission zuwa ga Allah, sai da kuma alƙawarukansa da yake da bayan Allah mutane yana cikawa, ko shi mutum ne mai karya alƙawari. Insha Allah ran Monday, ko insha Allah in an biya ni zan taimake ka da 10,000. Sai wata yayi kurin ka ta kira shi kurin ya ma barkin layinka. A gaban mutane ya ce zai baka 10,000 domin a gani a yabe shi. Bayan ya riga ya shelanta, ka zo ka kira shi ma ya block layinka. An sha ka gani za a zo gidauniya na gina masallaci ko makaranta, Sai ga masu kuɗin mu 'yan siyasa, wani ya ce ya yi alƙawarin dubu kaza a speaker, wani alƙawarin dubu kaza, wani miliyan kaza. Wallahi majority rabi ba sa bayarwa. Majority dole a cikin alƙawarruka allati yabramuha, sai mishi tambaya game da duk wani alƙawarin da ya yi ya zo ya karya, tsakanin shi da Allah ne ko tsakanin shi da bayi ne? Sami tambaya. Wani sam'i, jinsa, jinsa, kunninsa, sai an yi masa hisabi a kai. Na maka kunni, kunnuwa biyu, cikin aiki da na ce ka ringa yi, ka ringa jin nasiha, ka ringa jin wa'azi, ka ringa jin ƙira'a, ka ringa jin alkhairi. In ka ji ana gulma, to shi kunninka ko ka bar wajen. A kake yi, ko kunninka ba shi da aiki sai jin gulma, ko kunninka ba shi da aiki sai jin kide-kide, ko kunninka ba shi da aiki sai jin maganin batsa. Walbasar, aka ganin kama a ran kiyama sai an mai sabi a kai. Allah ya ma nema ido, idan ka fana Shehu raki alkhairi, kana izin nashi wajen kafin Qur'ani, kana izin nashi ne wajen ka ringa kama wa'azi kana ji, ko kuma kana amfani da shi ne wajen kallon mata. Idan ya kai saurayi, kana amfani da shi ne wajen kallon ƙwallo, Arsenal, Manchester, Liverpool, kallon su bai kama ke musulunci, ko kana amfani da idan wurin kallon series ne, ba ruwanka da jin wa'azi, ha, ko ka amfani da idan ne wurin kallon labari na, ba mu labarinka game da idanka, ka kallon labari na ko gimar masi gasu kala-kala. Kullum kuna ta buɗe sabbin tushen Hausa ne, domin a ɓatar da kai, a kashe maka lokaci a banza, aka mutu ka je baka yi komai ba. Wal fa'ad, za a ma tambaya ma kan zuciyanka, shin kana bin son zuciya ko kana yaƙi da zuciyanka? In zuciyarka in yi maka abu mara kyau, kana daure ka bar shi, ko mai zuciyarka ce kai kana yi? In ce ka zalunci wannan, sai ka zalunce shi. In ce ka ci haram, sai ka ci haram. In ce kai kallo ka ta kallanta. In ce sisila tana wucewa da skin time ko skill, ka kura ido, ko kuma kana fi ƙarfin zuciyarka, kana kawo da idonka. Mala ya ce wa awwalu ma yuhasabu bihi min huquqillahi, kuma iya daga cikin babban farko abin da za a fara ma mutum sabe da shi na daga haƙoƙin Allah ita ce mene? As-sala, sallah. Awwalu ma sabil ardu yawm qiyama as-sala, ko hadisi ne ma ko? In sallar shi ya kyau kuma ya kyau, in sallar ya muni kuma ya rushe. Wa min huquqil adamiyina, kuma iya cikin farkon haƙƙi, farkon abin da za ma bawa hisabi da shi da daga ci mutane, farkon hisabi shine haƙƙi na mene? Na addima, na jini. Ba ka taba kashe wani ba ko? Farko kenan. Ka sauran kuma su zo su bi shi. Kama sabata, kamar da ya tabbata zalika wannan fil hadisi sahih, a hadisi ingantacce. Ko a shekaru nawa ne yanzu nan? Na? Da kuraye da 30 ne? To ina gani bari mu dakata nan ko? Abin da muka da Allah ba mu abin da muka kusa Allah shi gafarta mana. Wa bi qadar kifaya.